Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Wannan shi yasa wannan shiri ya ɗauko bincike kafin aure, a duba tasirinsa, muhimmancinsa da amfanuwarsa. Kan ja ku da surutu, bari mu fara da Malam Umar UC Paki.
Idan ya ga aure, ma'ana ya ga mata ko ya ji labarinta, to ya kiyaye samun waɗannan abubuwan. To ya tunanin zai samu wannan, to kar ya je mata magana, sai ya sa waliyansa, babansa kenan ko makwafinsa, yayansa ko makwafinsa, ko dangi makamancin haka, wannan aka yadda su ne waliyansa, sai su je su gaya wa waliyanta, wane namu ya ga iri a wajenku, yana son a bashi dama. Ba wai ana nufin a bashi ba. In aka bashi, su kuma sai su koma gefe, sai su yi binciken suwanan nan da suka zo neman aure a waje.
To mu dawo yanzu zamaninmu, binciken ya ya kamata, amma a wannan zamanin ina ya karkata?
Ba ma tsaya mu bi abin da Allah ya ce a yi. Da za mu tsaya mu bi dokokin da Allah ya gindaya, kamar yadda malam yake faɗa kan bincike, da komai a rayuwa ma zai zo da sauƙi. Kuma idan ka tabbatar da yarinya misali ta auri wanda ko yana da wani halin da bai dace ba, ko kuma ita tana da wani halin da bai dace ba, idan ka ga za ka iya hanawa, ka hana. Abin da ya sa na ce haka, saboda za ka iya samun wanda ga mijin ne, watakila tsoron da take ji masa ko son da take masa zai iya sa ta ta hana yin wani, ta ƙi yin wani abin da take yi. To kaga irin wannan, bayan an gama bincike za ka iya aura mata shi.
Na idan muka kalla tun da gaba ɗaya aure a haɗu ne, miji da mace su haɗu su zama abu ɗaya. Sannan dalilin da yasa ne aka halicci namiji da mace ɗin don a samu nutsuwa. Sannan kuma a ƙoƙarin nutsuwan nan an sanya ainihin soyayya da rahama ko jin ƙai a tsakaninmu. Kenan bincikenmu gaba ɗaya zai tattaro akan waɗannan abubuwan guda uku.
Zo mu zauna, zo mu saba,